'Yar gata ce, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Wai mama, kullum magani magani, sai ka ce rashin lafiya nake. Ni wallahi na gaji, ba na so. Wawiya, wannan ba shi ne zai gyara ki ta ciki ba? Ko ce miki aka yi gyaran waje kawai ake buƙata? Ni dai ba na so. Amshi na ce, ba na son zancen banza. Haka Zainab na gunguni ta anshi maganin. Ganin mama ba ta kallon ta, ta wurga goron ƙarƙashin gado. Yauwa, ni ranar ina na ajiye makullin gidan naki ne? Mama ta yi maganar tana ƙoƙarin jan side drawer kan Zainab wanda take tara duka magungunan nata a ciki. Ganin haka da wuri Zainab ta ce, "Mama, baya cikin can, karki." Bata ƙarasa maganar ba mama ta ja. Kawai gani ta yi magunguna suna mata sallama. Baki ta sake cike da mamaki. Wato duk aikin banza take, kullum ta yi ta kawo mata magani, ta yi ta kashe kuɗinta duk a iska. Lallai Zainab. Meye wannan? Ta tambaya a fusace. Lamo Zainab ta yi zaune kan gadon tana kallon ƙasa. Magana nake miki, meye wannan? Ba za ki yi magana ba ne? Mama, ki yi haƙuri don Allah. Meye wannan na ce? Magungunan ne. Magungunan da nake baki. A hankali ta gyaɗa kai. Mari lafiyayye mama ta kai mata ta ɓare baki, sai da shatin hannunta ya fito. Nan Zainab ta sa ihu. Dan ƙaniyarki in yi ta asarar kuɗina ina sai miki abin da zai amfane ki, ashe duk tarawa kike ba sha kike yi ba iye? Tana murza bayan nata ta kaɗa kai. Ki yi haƙuri, kar baba ya sani don Allah. In ba rashin wayo irin naki ba. A bushenki kike so ki je wa shi Mad General ɗin? Ana baki abin da zai taimake ki kina shashanci. Ina wanda na baki yanzu? Na shanye, ta yi ƙarya. Ƙarya za ki min, ina yake na ce? Tsugunnawa ta yi ta zaro goron daga ƙarƙashin gado. Maza buɗe ki sha ina ganin ki. Mama, wallahi ba na so, da Allah ki yi haƙuri. Ba za ki buɗe ba ne ko sai na kira Umar ya ba ki kashi? Haka Zainab na hawaye ta kurɓa goron tas. Tun daga ranar mama ke tsayawa a kanta sai ta shanye maganin tas sannan ta bar kanta. Sati 2 bikin aure mama ta soma batun pre-wedding pics, sabida yacce sista na Al'amin sun ka ƙosa, kullum cikin kiran mama suke a waya. Zainab, mama ke kiranta. Na'am, ta amsa tare da zuwa. Gani. Ehem, kina da labarin gobe za mu wuce Abuja ko? A can za ku yi pre-wedding pics. Har Abuja? Kuma ma wane pre-wedding? Shi ba zai zo ba sai dai ni na bisa. Ni wallahi ba na son bid'ancin nan, a yi aure kawai ba shi kenan ba. Lalle kam, ke da shi waye babba? Ko ba ki san ya yi busy ba ne, yanzu ma squeezing time nasa zai yi. Ba ma wannan ba, sai in in-laws nakin suka kira ki, ki ce musu ke ba za ki yi ba. Ni dai na gaya miki, anjima Umar zai amso miki ɗinkunan ki daga gun telo, sai ki haɗa akwatinki. Tana kuka ta koma ɗakinta. Babban tsoronta shi ne kar Adil ya ga pre-wed ɗin, sabida ta san muddin aka yi hoton dole zai gani. Ta kira shi ta sanar da shi, yanzu kuma ba ta da courage. Ta shiga contact neman lambar Luby. Adil ya soma kiranta, sai da ta sa lock a ɗakinta ta ɗaga tare da clearing maƙogwaronta. Hello very own, sweetest love, ya kike? Lafiya, ta amsa sama-sama. Me ya faru da ke, muryarki wani iri? Ba komai, kawai na buge ƙafana ne jikin gado. Sorry, it's okay, so ya kake? I'm good. Anya kuwa buga ƙafarki kawai kika yi? Kam na ji muryarki wani iri. Seriously? Sai kuma ta fashe da kuka. Gosh. Na ce akwai wani abu. Please ki daina kuka. Kukanta ta yi da ƙyar ta samu ta yi shiru. Yanzu za ki faɗa min me yasa kike kuka? Very own babu. So kike mu yi faɗa ne? Faɗa min. Very own please. Ka san ina son ka. Zan iya mutuwa idan na rasa ka. Na sani baby, ni ma kuma ina son ki. Yanzu abin da nake so, in zo gidanku neman aurenki? Adil, mu bari nan da wata ɗaya haka. To idan wani ya riga ni fa? Ba zan iya rashin ki ba. Wani kukan ne ya so fin ƙarfinta, da ƙyar ta danne, sanin Al'amin ya riga ya riga sa. Ba ta san da wane bakin za ta soma faɗa wa Adil aurenta saura sati 2 ba. Zan kira ka, ina son ka. Ina son ki nima. Jira ta yi ya yi hanging sannan ta koma kan gado ta ci gaba da kuka. Da yamma kayayyakinta suka iso, mama da kanta ta haɗa mata akwati. A washegari suka wuce Abuja ita da mama. A can suka haɗu da Al'amin. Don yadda skin nata ke wani glowing. Washegari Makeup na Zizi, wato Oshewa Beauty, ta cancare mata kwalliya. Sannan suka wuce studiyon Okoro suka yi pictures. Pictures sun yi wuta. Zainab ba ta so. Sabida mutane irin su Sumayya masu barci da ido ɗaya. Kafin a ce mai hotuna sai yawo yake a social media. Kwana ɗaya suka ƙara suka juyo ita da Mama. Saura kwana 3 biki Mama ta kawo wa Zainab wani pepper soup na kazar da ya sha haɗin maganin gyaran jiki, banda rashin daɗi ba komai tattare da shi. Zizi na kai guda ɗaya baki ta ce ita sam ba za ta ci ba. Tsaye Mama ta yi a kanta da belt, haka sai da Zainab ta cinye kazar tas, wane za ta yi amai. Adil ne ya miƙe kan gadon ɗakinsa yana duba hotuna a Instagram. Kawai ya ci karo da abin da ya ba shi mamaki, wato pre-wed pics na Zainab da Al'amin, wanda take sanye da hularsa na soja a kanta, sun riƙe hannun juna suna dariya. Idanuwansa ya shiga murzawa don ko ya kasa believing da gaske ne. Ga shi dai a zahiri Zainab yake gani a hoton, amma ya kasa yarda ita ce. Tapping hoton ya yi, nan name nata da aka yi tagging ya fito. Itan ce ba mai kamanninta ba. A'a ina, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Wannan ba Zainab ɗita ba ce ba, kama da ita ne. Ya yi maganar yana kaɗa kai. Still ba tare da ya yarda ba. Wani irin ciwo ya ji a zuciyarsa wanda bai taɓa jin irin shi ba. Wurgi ya yi da wayar shi da ke hannunsa sai da ta tarwatse. Wasu zafafan hawaye ne suka soma saukowa daga jajayen idanuwansa, a yayin da kansa ke masa wani irin sarawa. Da ƙyar ya iya miƙewa ya ciro iPhone nasa daga wardrobe ya kira Luby. Tana shirin zuwa gidan su Zainab ta tsaya ta yi picking. "Hello Adil." Kawai jin sautin kukansa ta yi. "Oh my God, Adil, are you okay?" Shiru bai amsa ba. "Kana ina ne? Hello Adil." Luby, ki faɗa min gaskiya kin ji, don Allah ki faɗa min. Miye ba gaskiya ba? Ban fahimce ka ba. Zizi, me ya samu Zizi kuma? Ta yi maganar hankali tashe. A cewarta ma ko wani abun ne ya samu Zainab. Aure Zainab za ta yi? Dim zuciyarta ta buga. Ina kuma Adil ya samu wannan labari? Ko dai Zainab ce ta faɗa mai? Kai no, halan ya ga pictures ɗin ne a Instagram. Answer me please, pre-wedding nata na gani da wani soja. Ita ce, ita ce? Aure za ta yi ta auri wani ba ni ba? Ke kaɗai za ki iya amsa min wannan tambayar. Adil, kwantar da hankalinka, okay? Ta yaya zan kwantar da hankalina Luby? Zainab za ta yi aure, wani za ta aura ba ni ba. Ta ci amanata, shi ya sa ko da na ce mata zan tura Uncle Abdul gidansu take yi min kwana-kwana. Ashe ta ci amanata. Ya ƙare maganar yana ɗaga murya. Oh my God Adil, ka daina cewa haka, kai ma ka san kalan son da Zainab ke yi maka. Kawai ni ki amsa min, ita ce ko ba ita ba ce? Ita ce am. Katse wayar yayi a kanta, ko da ta shiga gwada layin nasa kuwa baya shiga. Yini Adil ya yi ranar yana kuka. Wannan shi ne abin da ya taɓa cin karo da shi da ya kusan karya zuciyar shi a rayuwarsa. Luby kuwa ko da ta isa gidan su Zainab ta kasa faɗa mata abin da ya faru, sabida bata san ta ina za ta fara ba. Da daddare Zainab ta yi trying layin Adil sai dai a kashe yake. Ta ce mata, sanin ba halinsa ba ne kashe waya ya sa hankalinta ya matuƙar tashi. Luby ta kira, "Hello babe, me ya samu layin Very Own baya shiga? Ina son mishi magana. Ina so na gaya mai gaskiya." Ni ma ban sani ba fa. Tun ɗazu nake trying." Sai dai don yacce Zainab ta san Luby ta gano ƙarya Luby ke yi. "Babe, kina ɓoye min wani abu ko? Don Allah ki gaya min me ya sami Very Own ɗina? Ya yi accident ne?" Zizu ya isa. Ba abin da ya samu Adil, ni ma na yi trying layin nasa baya shiga. Babe, please kar ki yi min ƙarya. Na san ba lafiya ba, don Allah me ya samu Very Own? Zainab, wallahi babu abin da ya samu Adil. Sai kuma ta yi shiru. Me ya faru? Tell me. Kawai na gaya mai gaskiya ne Zainab. Gaskiya akan aurena? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma ta fashe da kuka. Babe, how? Don Allah ki gaya min ba gaskiya ba ne. Ta sake rushewa da kuka.
Please, kukan ya isa. Kuka ba shi ne mafita ba. Adil zai dawo kwanan nan, ki yi haƙuri. Ni da kaina zan mai bayanin komai, please ki bar kukan haka. Har a nan Zainab kuka take yi. Luby, na fi ki sanin Adil, wallahi ba zai taɓa saukowa ba. Ko da zai yi ma ba nan kusa ba, ni kam na mutu na lalace. Al'amin bai kyauta min a rayuwa ba. Tana kaiwa nan ta katse wayar.
Wurgi ta yi da kanta bisa gado ta shiga rera kuka tana sambatu. A haka Mama ta zo ta tarar da ita. Ba kalar tambayar duniyar da bata yi wa Zainab ba amma Zainab ta ƙi tanka ta. Daga ƙarshe ma kawai ta ce halan kukan shagwaɓar barin gida Zainab ke yi. Kwana Zainab ta yi tana trying layin Adil sai dai ba ya tafiya. Washegari Luby ita ma ta gwada layin na Adil bai shiga. Tana gama shiri ta zo gidan su Zainab, inda ta same ta sai kuka take. Mama na tsaye a kanta ta zuba mata ido. "Ina kwana Mama?" Luby ta gaishe ta. "Barka ma da kika zo Lubabatu. Shin me ke damun ƙawar taki?" "Ba kalar tambayar duniyar da ban yi mata ba ta ƙi faɗa min. Tun jiya take wannan kukan ga gida ya soma cika da mutane. Ba na son a fara ƙananan magana cewa auren dole babanta ke son yi mata." "Shi kenan Mama, zan yi mata magana, ki je ba damuwa." "Yauwa please." Mama na ficewa Luby ta ja Zainab jikinta. "Babe ya isa, kin ga kukan nan bai da amfani. Ba shi zai dawo da Adil ba. Yau zan je gidansu in same sa in person kin ji?" Take Zainab ta ɗago kai. "Please ki je ni ko yanzu ma ki je ki same sa." "Zan je amma sai kin bar kukan nan." "Wallahi na bari." Ta sa hannu ta share hawayen nata. Sosai idanuwanta suka kumbura suka yi water bags a ƙasa. "To bari na je na same sa." A nan Luby ta fice zuwa gidan su Adil. Mamin shi kaɗai ta tarar, bayan ta gaishe ta ta tambayi ko Adil na gida. "Ai autana baya nan Lubabatu. Bai faɗa miki zai yi tafiya ba ne?" "Tafiya Mami?" Luby ta yi tambaya. "I fa, amma lafiya dai ko?" "To kin san halin auta baya son sanar da ni matsalarsa. Ni dai abin da na sani tun jiya ko lunch ya ƙi fitowa ya yi, yau da safe kuma na gansa fuskarsa duk a kumbure yana riƙe da akwati. Da na tambaye sa ko lafiya kuma ya ce min lafiya kawai zai wuce Florida ne ya je ya huta a can. Yanzu haka yana Abuja, ɗazu ya kira ni kan sun yi landing." "What? Florida zai wuce?" "Eh wai." "To Allah ya sa lafiya, ya kuma dawo da shi lafiya. Amma Mami ya gaya miki lokacin da zai dawo?" "A'a gaskiya ni ma ban tambaya ba. Bai cika son tambayar haka ba." "To lambarsa nake so zan kira shi." Bayan Mami ta ba ta layin ta yi godiya sannan ta fice. A bakin gate ta kira layin Adil. Ya ɗaga. "Hello Adil?" Luby ya tambaya. "Eh ni." "Kai haka aka yi ne Adil? Yanzu ka kyauta kenan tun jiya Zainab ke kuka." Disconnected ta ji tana dubawa ta ga hanging call ɗin Adil ya yi. Kafin ta ce za ta sake kiransa har ya cire SIM ɗin ya karya. Tashin hankali. Kasa komawa gidan su Zainab ta yi. Zizi ko tun ɗazun jiran Luby take jin shiru ta kira ta, da kamar Luby ba za ta ɗaga ba sai kuma ta canza ra'ayinta. "Hello babe, tun ɗazun nake jiran ki, ina kika shiga?" "Ummi ce ta kira ni wallahi. Na koma gida." "Ok ayya, kin samu kin je gidan su Adil ɗin?" "Eh." "Please kar ki yi min ƙarya komin ɗacinta ki gaya min wane yanayi kika tsinci Adil please." "Zainab, ki yi haƙuri.